Ko shugaban ƙasa ka zama a cikin wannan tafiya tamu, mu ne muke saita abubuwa. Misali, ba da za a zo in ka ci zaɓe ko ka fi kowa mutane a Kano, wanda babu wanda zai gaya mana wannan. In ka shigo cikinmu, to akwai tsarinmu, akwai ƙa'idojinmu. Kar ka zo ka ce kai ka zama House of Reps sai an baka kansila, sai an baka chairman. Mu ne a cikin wannan tsari, kamar inda aka ɗauka kai aka baka. Kuma saɓanin abin da mutane suke faɗa, wannan magana ta wannan shiga cikin harkokin gwamnatin jihar Kano ba gaskiya ba ne. Amma kuma ina so in jawo hankalin mutane su sani, mu a Kwankwasiyya ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce. Ƙungiyar nan ta Kwankwasiyya kowa ya santa, kuma ni ne Kwankwaso. Da sannan ake da muke APC ko PDP, ka zo na zo ne, ƙungiyarmu a hannu ɗaya, wa'anda za su ja da mu a hannu ɗaya, ba mu damu ba. Tun da nake takarar gwamna ban taɓa yi ni kaɗai ba, ko sai da ɗan takara daga wani ɓangare na jam'iyyar PDP a wancan lokaci. Haka kuma ko da aka yi APC, wanda muka tsayar da Abba, shi ma wannan ba shi kaɗai ya tsaya ba, sun sa wani. Haka abubuwan suka yi ta tafiya. Amma babban maganar ita ce, in kana maganar ƙungiyarmu, ƙungiya ce fa. Mu ne muke zaɓo mutum, mu ne muke ganin cancantar mutum wanda zai yi aikin da mu a Kwankwasiyya muka yarda da shi, kuma al'ummar jihar Kano suka yarda da shi. Aikinmu ne in mun ga da wani abu wanda ba daidai ba mu gaya maka, in kana yin daidai mu yaba maka. Saboda abin da kake ɗin nan ba kai kake wa kanka ba, ko na alheri ko rashin alheri, har da mu rayuwarmu ce ta shafi mu gabaki ɗaya. A lokacin da muka ga ya dace, yanzu kaga kamar 2015 mun bi seniority, mun bi siyasa, kamar wancan da muka sa ya zo ya zama mana ujukun ƙarya, mu muka ɗauko shi aka sa shi a madadin ɗan siyasa ne. Shi ko yanzu wannan da yake yi yana cikinmu, ya ba mu gudunmawa mai yawan gaske, amma ba daga ɓangaren siyasa ba ne, daga ɓangare ne na mulki na gudanarwa a cikin tafiyar Kwankwasiyya. In Allah ya kai mu, Abba ya gama shekararsa 8 cikin yarda Allah, in muka ga dama sai mu ce ɗan jarida muke so a group ɗinmu. In muka ga dama sai mu ɗauko wani babban malami mu ce wannan malamin muke so a sa mana shi. In muka ga dama sai mu sake ɗauko wani ɗan siyasa, amma wanda muka yarda cewar zai biyayya ga irin aƙidojinmu. Aƙidojinmu ko ba a ɗauki wani abu a bani ko a ɗauki wani abu a ba wani ba, a'a, wa zai ba mata magani kyauta za su haihu? Waye duk watan duniya zai raba wa mata jari mabukata su yi su tafiyar da rayuwarsu? Waye zai buɗe institutes ɗinmu da muka yi guda 26 muka yi a cikin shekara 4? Kiwon kifi, kiwon dabbobi, kiwon kaji, kiwon kaza, reformatory, ga su nan guda 26 muka yi. Waye zai buɗe? Waye zai ƙara su? In ka yi, ka yi mana daidai. In ba ka yi ba, za mu gaya maka ba ka yi daidai ba. Saboda haka wannan magana ta Kwankwasiyya ba jam'iyya ba ce har da wani zai ce ni kaina ba zan tsaya da ƙafata ba in ta wani ɓangaren da suke ɗauko abin. Ni ma dogaro nake da wannan matasan na kan titi, wannan matan da suke shan wahala, wannan suke, saboda siyasa ba wani abu ne wanda ke ko na kasuwa za ka je ka kasa ko a saya ko kar a saya a tafi ba. Wannan mu ƙungiya ce, ba wanda yake a Kwankwasiyya zai ce ya ba da ₦10 ya yi firamare. Mu ne muke cewa wane ka yi state assembly, kansila, chairman da sauransu. Kuma abin da muke cewa assignment ne. In ka tafi assignment ne namu. In ka zo ka ce a'a, ai ka zama kansila ko ka zama chairman ko ka zama ɗan majalisa ko ka zama sanata ko ka zama gwamna ko shugaban ƙasa ka zama a cikin wannan tafiya tamu, mu ne muke saita abubuwa. Misali, in an zo an baka gwamna, to shikenan sai ka riƙe gwamnan ka, ka tsaya ka yi aiki. In an baka sanatan ka, ka tsaya ka yi. Amma da muka baka sanata, ƙarshen ta ba kai kaɗai ba ne. Da muka baka House of Reps, a ƙarshen ta ba kai kaɗai ba ne. Kuma wataƙila wa'anda ba samu ɗin ba kai baka son su, amma mu muna son su. Za mu baka shawara ko kuma daga santa za mu yi yadda yake za mu riƙe kowa. Kuma shi sa muka samu daraja, shi sa kowa ya shigo ta kawai an baka ticket kamar ka ci, domin jama'a ba wai lallai kai suka yarda da kai ba, sun yarda da aƙidan mu ne, sun yarda in muka samu za su samu. Saboda haka kowa aka sa da yawa 2019 da aka sa Abba, ai wasu sun raina shi, bari suka yi suka bar jama'iyyar mu, suna ganin sun fi ƙarfi ko kuma mu ba mu isa ba. Amma kaga Allah ya bashi.
2023 bayan sun yi shekara 8 suna gwamnati, mu kuma ba mai wani aikin yi, duk a zaune muke a gida. Mutane sun yarda dan ni, dan Abba, dan sauran mutane waɗanda suke ciki, don kuma aƙidanmu na cewar in an yi za mu tsaya mu duba mu ga an yi abin da yake ya dace. Wannan shine tsarinmu na Kwankwasiyya, kuma musamman abu ne wanda yake ya kamata a hankali a hankali za mu rinƙa wayar da mutane yanda za su sani. Ba da za a zo in ka ci zaɓe ko ka fi kowa mutane a Kano, wanda babu wanda zai gaya mana wannan. In ka shigo cikinmu to akwai tsarinmu, akwai ƙa'idojinmu. Kar ka zo ka ce kai ka zama House of Reps sai an baka kansila, sai an baka chairman. Mu ne a cikin wannan tsari, kamar inda aka ɗauka kai aka baka, baka ba kowa sisin kwabo ba, ko ba za ka iya cewa kai ka fi kowa mutane a nan ba, kuma ko kai ka fi mutane wataƙila an ƙyale ka da mutanen ka ba za ka ci zaɓe ba. Saboda haka za mu ci gaba da wayar da mutane kan mutane 'yan Kwankwasiyya sauransu, amma kuma mun san akwai fitinannu. Waɗansu fitinannun haka Allah ya yi su, ba yadda za ka yi da su. Wasu fitinannun gani suke yi in sun ce tsaya da ƙafarsa ya bar Kwankwasiyya, su za su iya yin wata dabara. Tunda bana jin da wanda ke cewa tsaya a ƙafarsa ba wanda ke neman shugaban ƙasa da nake nema. Amma ba mamaki akwai masu neman gwamna wanda suke so gwamna ya kuskure, shi kenan su haɗa ko da mu da shi, ko su dawo gurinmu a ce ba gwamna ne ba, ba mu yarda da wannan ba ko da sauransu. Waɗansu kuma haka Allah ya ɓata musu da basirarsu. Wataƙila ma wasu kasan hauka iri-iri ce, wani ma darajarsa a haukance ta yi yawan da yake mutane ba su gane ba. Amma ba haka ba, Kwankwasiyya lafiyar ta ƙalau, lafiyar ta tana aiki. Amma ina son gode wa gwamna da ya fito ya yi statement. Dama dai shi ake to ya fito ya ce ahir.